كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, ‘yan uwa al'ummar duniya, muna muku sallama kamar yadda addinin musulunci ya umarce mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan shafi namu mai tarin albarka da ke kan Facebook na Quranic Believers a kowace ranar Juma'a, wanda a da muna gabatar da shi ƙarfe 4 na yamma, wato agogon Ghana, agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi kuma ƙarfe 5, wanda insha Allahu daga yau mun canza shi zuwa ƙarfe 5 agogon Ghana, agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi kuma ya zama ƙarfe 6 kenan insha Allah. A wannan shine lokacin da wannan program namu mai tarin albarka mai suna Tafarkin Tsira zai ci gaba da zuwa akan wannan shafi mai tarin albarka insha Allahu. Wannan shine lokacin da yanzu za mu ci gaba daga wato ainihin gabatarwa. Wanda yau muna ranar Juma'a a yammacin 11 wato ga watan 2 shekara ta 2021. Insha Allahu za mu ci gaba da gabatar da karatu kamar yadda muka saba. Kamar yadda kullum muna magana akan tafarkin tsira, wace hanya ce tafarkin tsira? Wace hanya ce za ta kai mu zuwa ga aljanna? Wace hanya ce hanyar annabawa? Wace hanya ce kuma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan ya kamata mu bi Alƙur'ani mai girma domin ya tabbatar mana wacce ce daga cikin hanyoyi ta zama ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin koyi da shi wajibi ne. Kamar yadda Annabi Ibrahim har kullum muna magana shine baban dukkanin musulman duniya, inda Allah yake faɗa a cikin suratul Hajji, wato sura ta 22 aya ta 78, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'alan nas. To Tunda shine baban musulmin duniya baki ɗaya, sai Allah ya lazamta mana yin koyi da shi. An gane jama'a? Allah ya lazamta mana yin koyi da shi. Kafin mu wuce a wannan gaba, ina so in yi amfani da wannan dama bisa tunatar da 'yan uwa sharing wato da ake yi akan wannan feji na mai tarin albarka, wanda duk wanda ya zo zai kalla sai ka yaɗa mana domin al'ummar musulmi su ma su kalla su amfana da abin da ake karantawa na Alkur'ani akan wannan feji mai tarin albarka. Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana a cikin suratul Nahl, sura 16, daga aya ta 120 zuwa aya ta 123, yake cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen. Yace Annabi Ibrahim kana ya kasance ummatan shugaba ne, ko kuma ka ce ummatan al'umma ce mai zaman kansa. Shi Annabi Ibrahim shi da kanshi na al'umma ne, saboda a nuna maka matsayin Annabi Ibrahim ba matsayin wasa ba ne ba a cikin al'ummar duniya baki ɗaya, kuma a matsayinsa a addinin musulunci shi ma wannan ba matsayi ba ne na wasa. Ai koda da Hausa ana cewa mutum kai kadai gayya, a ce wani ai shi kadai gayya ne, ko a ce ai shi ɗin nan shi da kanshi gari guda ne, ko a ce shi da kanshi rinduna ce mai zaman kanta. To Annabi Ibrahim al'umma ce shi da kanshi, kuma sannan jagora ne. Qanitan lillahi hanifa, kuma ya zama mai kankan da kai ne zuwa ga Allah. Duk yanda ka samu matsayi a duniya, idan ya zama za ka yi wa Allah girman kai, to zai zama wannan matsayin naka ba shi da amfani. To shi Annabi Ibrahim baya wa Allah girman kai duk matsayin da ya samu a duniya, amma duk da haka mai tawali'u ne, mai kankantar da kai ne zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan hanifan mai karkata ne zuwa ga gaskiya. Shi Annabi Ibrahim gaskiya kawai ya sani. Duk yadda kuke da shi, idan aka ce ga gaskiya, to dole zai barka ne ya kama wannan gaskiya, ko da hakan zai maka daɗi ko da ba zai maka daɗi ba. Wannan shine ɗabi'ar Annabi Ibrahim, kuma shine abin da ake so dukkanin musulmin duniya su yi koyi da wannan abu. Idan aka ce ga gaskiya, to kar ka damu da cewa wannan abu zai sa ran wane yayi fari ko ba zai sa ran wane yayi fari ba. Idan an faɗa wane zai ji daɗi ko wane ba zai ji daɗi ba, wane zai ji haushi ko ba zai ji haushi ba, a wannan lokacin tsakaninka da Ubangiji subhanahu wata'ala ne, babu ruwanka da wannan, domin dama shi Allah ya lazumta mana faɗan gaskiya, ko da za ta yi wa al'umma daɗi ko ba za ta yi musu daɗi ba. To shi mai karkata ne zuwa ga gaskiya, matuƙar ya ga gaskiya to fa sai dai duk abin da za a yi a yi, amma shi wannan gaskiya zai bi. Walam yakun minal mushrikin, sannan bai kasance kuma daga cikin masu shirka ba. Shi Annabi Ibrahim bai taba haɗa Allah da wani ba, bai taba yin shirka ba, ko yaya yake a rayuwa, duk da ya taso a cikin mutanen da su kuma suna bautar gumaka, masu bautar turaye ne ya taso a cikinsu, amma bai biye musu ba, shi sai ya zaɓi yabo Ubangiji subhanahu wata'ala. Shakiran li an'umi, sannan kuma mai godiya ne ga ni'imomin ubangijinsa. Wato jama'a, yana da kyau idan Allah ya mana ni'ima mu san cewa Allah ya mana ni'ima, kuma mu gode mai da wannan ni'ima da ya mana. Idan ba haka ba, zai zama cewa Allah yana maka ni'ima kai kuma kana butulce mai a kullum. Amma idan ka gane cewa ya kamata ka gode wa Allah, wanda kuma ita godiya ta ashukuru godiya ce ta aiki. Lokacin da Allah ya baka kyautar wani abu, a cikin wannan abun kai ma ɗauki ka bayar, yi wani aiki da zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya san cewa ka gode mai saboda ni'imar da ya maka. Shi Annabi Ibrahim mai godiya ne ga ni'imomin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi Annabi Ibrahim, sannan bayan ya zaɓe shi, yanzu ko shugaba ne na garinku ko wani malaminka ko mahaifinka aka ce ya zaɓe ka, ya girman wannan farin ciki yake, ballantana kuma a ce Allah da kanshi ne ya zaɓe ka. Shi yasa Allah ya ce ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya zaɓe shi sannan ya shirye da shi zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya, wanda ita ce kullum muke neman tsayayyar hanya zuwa ga aljanna ɗin nan. To shi Annabi Ibrahim akai yake. An gane jama'a? Shi Annabi Ibrahim tintini dama akai yake. Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ubangiji subhanahu wata'ala a gaba ya kara cewa wa atainahu fid dunya hasana. Yace mun kawo mun bashi tun a nan duniya kyakkyawa. Allah ya bashi dukkan wani abu da ake cewa kyakkyawa, kyakkyawan gida, wato kyakkyawan gari, kyakkyawan suna, duk wani abu da yake mai kyau, kuɗi masu kyau, matsayi mai kyau, daraja mai kyau, kyawawan ɗabi'u, kyawawan zuri'a, duk wani abu mai kyau. Shi yasa Allah bai tsaya ware maka kaza ko kaza ko kaza ko kaza ba. A duk wani abu da ka iya tunowa mai kyau to Allah ya bashi. Shine wa atina fi dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan shi kuma idan aka je lahira yana daga cikin salihan bayi, yana daga cikin bayin da Allah ya yarda da su, Ya yarda da nagartarsu, ya yarda da salihantarsu, ya yarda da dukkanin wani abun kirki da suke aikatawa. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya gama yabansa, ya gama faɗan kyawawan ɗabi'unsa, ya gama faɗan halayyarsa, ya gama faɗan yadda yake, to sai ce summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Sannan sai muka yi wahayi zuwa gare ka cewa ka bi milla, addini na Annabi Ibrahim, wanda shine hanifa, mai karkata zuwa ga gaskiya. Ashe har kullum idan za ka yi biyayya ga wani mutum, ana biyayya ne zuwa ga mai gaskiya, ba ana biyayya zuwa ga mara gaskiya ba ne ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ne yake umartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya bi addinin Annabi Ibrahim. Kenan kaga musulunci ba sabon addini ba ne, ba bakon addini ba ne ba. Dama shi tuntuni yana nan, annabawa da yawa shi suka yi shekara da shekaru. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo ce aka yi ya bi Annabi Ibrahim. Thumma auhayna ilayka an tabi' millata Ibrahim hanifa, sai muka yi maka wahayi ka bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake mai karkata zuwa ga gaskiya. Wa ma kana minal mushrikin, sannan bai taba kasancewa daga cikin masu shirka ba. Daidai da dai Annabi Ibrahim bai taba samun kansa a cikin masu shirka ba. Saboda haka dan uwa wanda kake so kai koyi da Annabi Ibrahim, wato kai ma ya zama wajibinka ne ya zama kana karkata zuwa ga gaskiya, kuma ya zama cewa ba za ka taɓa yin shirka ba. ‘Yan uwa, ya kamata mu lura da wannan. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ce ne ya bi addinin Annabi Ibrahim, ya koyi da shi. Mu kuma Allah ya lazamta mana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Suratul Ahzab, sura 33, aya ta 21. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya ce ya zama wajibi mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake fatan haɗuwa da Allah lami lafiya, sannan yake so ya je lahira nan ma lami lafiya. Wannan wajibi ne ga dukkanin musulmi, ba zaɓi Allah yake baka cewar idan ka ga dama kai koyi da manzon Allah ko kuma idan ka ga dama kar kai koyi da shi ba. Wannan ba zaɓi aka baka ba, wajibi ne kawai. Saboda haka waɗanda kuma suka bi wannan hanya, suka hau daidaitaccen tafarki zuwa ga aljanna, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana irin darajar da suke samu cewar yana shigar da su ne cikin aljanna kai tsaye, babu tantama, ba kokonto, direct Allah zai shigar da kai zuwa ga aljanna. Shi yasa Allah yake faɗa mana a cikin Suratul Hajji, sura 22, daga aya ta 23 zuwa aya ta 24: Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahab wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa a wannan aya, yake cewa inna Allah, lalle shi Allah, yudkhilu alladhina amanu, yana shigar da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, sannan suka yi aiki na ƙwarai. Bayan ka yi imani da Allah, iya wannan baya wadatar da kai zama cikakken musulmi, sai ka yi aikin kirki, sai ka yi aiki na ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce inna Allah yudkhilu alladhina amanu, yana shigar, yudkhilu fi'ili mudari'i ne na adkhala yudkhilu idkhalan. To shi yasa dakhala ya shiga, adkhala kuma ya shigar. To shi Allah yudkhilu yana shigarwa ne. Suwa yake shigarwa? Allazina amanu, su ne maf'ulun bihi a nan, waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, duk abin da Allah yake so suna yi, abin da Allah baya so kuma ba sa yi. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, yana shigar da su wasu gidaje, gonakin aljanna, wanda ƙarƙashin su akwai ƙoramu suna gudana. Gidaje ne a cikin aljanna masu lambuna da gonakai, sannan kuma ga ƙoramu a ƙarƙashin su suna gudana. Aljanna ba faƙo ba ne, ba a cewa ruwa ya ƙare a aljanna, ƙoramu ne suke gudana ta ko'ina, ƙoramar nono, ƙoramar zuma, ga ƙorama ta ruwa, ga ƙoramar giya, gaba ɗaya suna tafiya ne, ka ɗiba ka sha ka yi amfani da shi yadda kake so. Idkhilul ladina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sai Allah ya ce yuhallawna fiha min asawira min zahab. A cikin aljannan nan ana musu ado min asawira, daga wani kwandage wanda yake min zahabin, na azurfa. Wasu kwandage ne daban-daban masu kyau ake musu ado da shi, wanda kuma sannan na zinari ne, min zahab, na zinari, da shi ake ɗauka ana musu wannan. Wato yudkhilul ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min zahab wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Sannan kuma da lu'lu'i, akwai lu'lu'u shi ma a cikin aljanna yake, ana musu ado ne da shi. Wa libasuhum, sannan kuma tufafinsu da suke sawa, irin kayan da suke sawa a cikin aljanna, wannan kuma alhariri ne. An gane jama'a, wannan shi kuma alhariri ne, kamar yadda Wato maluma suke kawowa ci kuma cewar a duniya sanya alhariri haramun ne, sanya namiji ya sanya gol ko wannan haramun ne, wanda shi kuma wannan gaba ɗaya ba shi da asali a Qur'ani, ba shi da asali a ainihin addinin musulunci. Idan ka ce ai abin da yake aljanna bai halatta ai a duniya ba, ai a aljanna an ce akwai abinci, a kuma gashi a duniya ma muna cin abinci. A aljanna an ce akwai nono, a duniya kuma muna shan nono. An gane jama'a, a aljanna akwai mata, a duniya kuma ga mata nan ma kuma ana tare da su ana zaune. So shi yasa wannan bai zama hujja sai dai idan Allah ne ya haramta. Walula wa libasuhum fi harir. Allah ya ce wa huɗu ila tayyib min alqawl, sannan kuma an shiryar da su zuwa ga mai daɗi daga zance. An shiryar da su, an ɗora su a hanya, ba su faɗan magana wadda take ba mai daɗi ba. Duk inda mutumin kirki yake ana gane shi ne da irin kalaman bakinsa, wani irin kalmomi mutum yake faɗa, kalmomin kirki yake faɗa ko kalmomin banza. Wannan yana daga abin da yake auna matsayin mutum a gane cewa cikakken mutum ne shi, mutumin kirki ne ko kuma ba mutumin kirki ba ne ba. Shi yasa Allah ya ce wa huɗu ila tayyib min alqawl, an shiryar da su zuwa ga mai daɗi mai kyau min alqawl na daga zance. Wa huɗu ila siratil hamid, sannan kuma an shiryar da su zuwa ga tafarki na alhamid wanda yake abin godiya. Duk wani tafarki idan ya zama ba na Allah ba ne ba, to wannan tafarki mai shi din abin tausayi ne, kuma shi ma da kanshi tafarkin abin tausayi ne. Kuma mai shi din ba wanda za a gode wa ba ne ba, kuma shi da kanshi tafarkin ba da wanda za a gode wa ba ne ba. Amma tafarkin Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ne tafarkin wanda ake godewa, kuma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ne shi ma wanda ake godewa. Shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana wahudu ila tayyibi min alqawl wahudu ila siratil hamid. To ba nan al'amarin ya tsaya ba. Wato yin addini na gaskiya da bauta wa Allah alkawari ne tsakanin bayin Allah da kuma shi Allah da kansa. Ba wai maganar wani ba ne ba, maganar Allah ce shi da kansa da kuma bayinsa aka yi alkawari. Saboda haka shi yasa Allah yake faɗa mana a cikin suratu Yasin, sura ta ainihin wato 36. A cikin wannan sura idan ka je daidai kan aya ta 60, Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana ya ce alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan, ya ce wai shin ban yi alkawari da ku ba ne ba, ba mu yi yarjejeniya da ku ba, ya bani adama, ya ku ƴaƴan Adam. Dukkan wani ɗan adam da ka gani duniya akwai wannan alkawarin a kansa, akwai wannan yarjejeniyar a kansa. Shi yasa Allah yake faɗi ya ce alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan, shin ban yi alkawari da ku ba, ba mu yarjejeniya da ku ba, ya ku yayan Adam, cewa ba za ku bauta wa shaiɗan ba. Domin karka kamar cewar wai ai kai baka ce kana bauta wa shaiɗan ba. Duk wani aikin banza da zaka je kai in dai ba aikin kirki ba ne to bautar shaiɗan kake yi. Shi yasa ka kiyaye aikin banza, domin ai shaiɗan ne ya saka wannan aiki kace ga wanda Allah ya saka baka yi ba. Domin idan da ka yi na Allah da ka zama bawan Allah kenan. Amma idan ka je kana yin na shaiɗan, wannan ya nuna cewa yanzu kai ka fita daga bautar Allah, ba bawan Allah ba ne kai, ka koma bawan shaiɗan. Ba wace ka faɗa ka ce jama'a a zo gashi ina bautar shaiɗan, a ba sai ka yi haka ba. Daga ka bari kawai ka bari kenan. Alam ahdi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ya ce lallai shi shaiɗan a gare ku maƙiyi ne wanda yake mai bayyana ƙiyayya. Maƙiyi ne kuma ƙiyayyar ba ɓoye ta yake ba, yana bayyana muku ita ne ku ganta muraran ga ta nan, ba yana ɓoye muku ba ne ba. Saboda haka kuma a ƙa'ida duk wanda ya bayyana maka ƙiyayya bai kamata kai kuma ka saki jiki da shi ba. Domin idan da ya ɓoye ƙiyayyar bai bayyana maka ba, za ka iya cewa ya yaudare ka ne. An gane? Har aka je ake wasu abubuwa ka ɗauke shi a matsayin masoyi, har ya zo ya yaudare ka ya cutar da kai. To amma wanda ya bayyana maka ƙiyayya muraran cewa shi ba masoyinka ba ne, ƙinka yake, to da ya kamata ka yi kaffa kaffa da shi, ka guje shi ba don komai ba saboda ka tsira daga cutar wasa, domin ba ka da tabbacin cewa ba zai cutar da kai ba. Shi yasa Allah ya ce bayan gashi an gaya muku shedan maƙiyinku ne kuma mai bayyana ƙiyayya, to me yasa har ka yadda kuma ka je kake bautan maƙiyinka, ga Allah shine masoyinka, amma baka mai da hankali wajen ka je kai abin da ya dace da kuma abin da Allah ya saka ba. Kaga wannan babbar hasara ce ƙwarai da gaske. Saboda haka yan uwa, ba wanda yake fahimtar tafarkin tsira, ba wanda yake fahimtar inda ya dace a bi, ba wanda yake fahimtar saƙon Allah kai tsaye, sai dai waɗanda suke da ilimi.
Shi yasa rayuwa babu ilimi babbar illa ce da za ta iya faruwa a cikin rayuwar ɗan adam. Matukar babu ilimi to ana iya a samu komai tare da kai, ana iya a samu kowane irin jahilci tare da kai. Sau da dama za a iya samu ma kana yin wani abin da ba daidai ba, amma kai a fahimtar ka kana ganin cewa wannan abin daidai kake yi. Me ya haifar maka da wannan shine rashin ilimi. Ilimi ne kadai zai ɗora ka a hanya, zai gwada maka inda ya dace da abin da ya dace ka yi da kuma ainihin abin da bai dace ka yi ba. Wannan shine a taƙaice. An gane jama'a? Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa mana a cikin suratul Saba'i, sura ta 34, daidai kan aya ta 6, ya ce wa yaral ladina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq wa yahdi ila siratil azizil hamid. Wa yaral ladina, suna gani waɗannan, wato waɗanda suke utul ilma, ma'abota ilimi, ba maganar jahilai ake ba. Shi jahili ba wani abu da zai yi duniya ya baka mamaki, duk lalacewar abu idan yayi dama yayi kama da zai aikata. Ko a duniya ai mutum yana yin wani abu a ce ai wane yayi kaza, a ce ai in dai wane ne zai aikata. To duk wani shirme da shiririta da abin da kaga jahili yayi to dama zai aikata ne, saboda haka kar ma ya dinga baka mamaki. Masu ilimi su suke da bambanci da jahilai, su suke gane inda ya dace abi da inda ya dace ba, inda bai dace abi ba. Shi yasa Allah ya ce wa yaral ladina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq. Waɗanda suke da ilimi suna gani, suna da sani cewar abin da aka saukar daga ubangijin nan naka gaskiya ne fa. Amma abota ilimi, kar ka ce to ai ga wani malami shi kuma bai gane ba, to ana nufin bai da ilimi kenan. A wurin Allah matsayin waɗanda suke fahimtar sakonsa su ne masu ilimi. Shi yasa ai faɗi wannan wa yaral ladina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq. Waɗanda suke da ilimi sun tabbatar cewar abin da aka saukar daga Ubangijinka zuwa gare su wannan abu gaskiya ne. Wa yahdi ila siratil azizil hamid. Sannan kuma shi Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma shi alqur'anin da yake gaskiya ne an saukar da shi, yana shiryarwa zuwa ga hanya wadda take wato ta mabuwayi gagararre, wanda kuma yake alhamid, abin godiya. Saboda haka jama'a, mu fahimci saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala. Alqur'anin nan da Allah ya turo mana ba ya turo mana ne mai wasa da shi ba. Manzan Allah wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo shi ba ya turo mana shine ya zo ya zama cewa an maida addini wasa ba, ba dan wasa Allah ya turo shi ba. Allah ya turo ne a zo a mai addinin sa. Allah ya wajabta mana koyi da shi. Allah ya wajabta mana yin addinin musulunci. Allah ya wajabta mana bin hanyar da za ta kai mu zuwa ga tsira. Idan baka bi Allah ba, shi Allah ba yi da asara, kai kake da asara, kai zaka shiga uku, kai zaka lalace, kai zaka gane kuranka, kai zaka shiga uku, kai zaka rasa gara ɓasa ta ni'imar aljanna, kai zaka samu kanka a cikin bala'i na azabar wuta. Saboda haka yan uwa, wannan shine a taƙaice jan hankalin da muke yi, da muke kawowa a wannan feji a kowace juma'a, domin faɗakar da yan uwa musulmi abin da ya dace su yi da kuma abin da ya dace su guda. Saboda haka muna tare da yan uwa kuma muna muku fatan alkhairi. Muna ganin ku gashi nan kuna kallon mu daga wurare daban-daban, masu addu'o'i gashi nan suna rubuta Allah ya cika wato lada, inji Abubakar Abdullahi. Ga wannan kuma wato ya ce Allah ya saka da alkhairi, Haruna M Ibrahim, da kuma dai ga sunan daban-daban muna ta gani. Wato ga wani Uzairu Yakubu ya ce Allah ya saka da alheri. So saboda haka muna tare da kowa wanda ya ji ba mu karanta nashi ba saboda ƙarancin lokaci ne. Saboda haka yan uwa a ci gaba da yi mana sharing, Allah ya haɗa mu aladan, kuma Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu alkur'ani kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Saboda haka za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tara wani makon, kar a manta mun komar da shi ƙarfe 5. Wannan program ya koma ƙarfe 5 saboda wasu dalilai. Insha Allah zai ci gaba da zuwa a wannan lokaci. Saboda haka za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.